Sani kan me ke damun shi.
Halimatu.
Bincike kai kafin maganar zagin shi.
Halimatu.
Duka a cikin zuciya ba a so sashi.
Halimatu.
Wanda baka gina ba kar da ka rusa shi.
Halimatu.
Da mai zanje a cikin al'amurana.
Halimatu.
Don Allah Asiya, ki bar magana Halimatu. Domin na gaya miki Halimatu daban ce a cikin rayuwata. Ba na son muna magana Halimatu ne saboda ina gudun abin da zai bakanta miki. Wannan shine dalilin da ya sa na haƙura da auren Halimatu don na faranta miki.
Faruk, in dai don ka faranta min ne baka auro Halima ba, na yarje maka ka je ka auro Halimatu. Dan da ka auro min Zara, wallahi gwara ka auro Halima.
Kai, da Allah da gaske yake?
Har cikin zuciyata nake faɗa maka.
Ha, ƙara fiyala. Kiyaye ki.
Halimatu, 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 Halimatu.
Halimatu, wa yake da hannu ne ba na zargin kaina.
Halimatu.
Ni ba za na kullawa wani sharri ba.
Halimatu.
Haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba.
Halimatu.
Lallai wasu har yau ba su san Allah ba.
Halimatu.
Ban tsine ba, ban ce na yafe ba.
Halimatu. Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wazan yi wa magana ya ji na har ya fahimta. Kamar ni sai in zamo kamar ba ni ba a lokuta. San zuciya ko ƙauna, wanne za na fahimta? Gani kamar mahaukaci na daina gane kaina. Halima, Halimatu.
Mun zama shara akan miyan zaki ajiye ruwa Allah da wuɗa cikin ta mun kwanta.
Halimatu.
Idan na mace yanzu yanzu na huta.
Ina wuni, Umma?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya alhamdulillah, Musa. Musa, na ji shiru kuma akan maganar Sa'adatu.
Wallahi Umma, mun bi lungu da saƙo na cikin unguwar nan, har yanzu ba mu samu labarin Sa'adatu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ba za mu ci gaba da zama ba. Insha Allah za mu ci gaba da bincike da dubawa. Dan dalilin da ya sa na bar garinmu har na zo nan gurin saboda dalilin maganar Sa'adatu ne.
Allah ya samu dace.
Ina son ki bani hoton Sa'adatu in tafi da shi saboda zan je ina nuna gida-gida da junction junction inda mutane ke zama. Ƙila a samu wanda ya santa a suna bai santa a fuska ba. Kuma na miki alƙawari zan ga Sa'adatu, zan kawo miki ita har garin nan, har falon nan da muke zaune.
To, Allah ya sa Musa. Bari in ɗauko maka hoton.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ina wuni, Alhaji?
Waye kuma wannan?
Ana gaishe ka mana Alhaji, ka ansa.
Lafiya ƙalau. Me zo yi?
Ya zo ne akan maganin binciken da aka sa shi na Sa'adatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Musa.
Na'am, Halima.
Ashe ka shigo.
Wallahi na shigo tun da safe kuma ina tunanin gobe zan koma.
An zo lafiya?
Lafiya lau, uwar 'ya'yana. Na zo ne mu yi magana da Hajiya, kuma gobe nake son na koma, sai na ga ya dace kafin na koma in ganki.
Na gode sosai kuma ka kyauta.
Sai dai kuma Halima, akwai abin da ya tsaya min a raina da nake son mu yi magana. Anya Abba yana son tarayya na da ke kuwa?
Ai gaba ɗaya na ina cikin damuwa, Musa. Da Umma da Abba sun samu bambancin ra'ayi akan mijin da zan aura. Abba ba wanda yake so na aura sai Bilal. Umma kuma kai take so na aura. Na yi duk yanda zan yi in fahimtar da su, amma sun kasa fahimta ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ma wannan karan ma zan ƙara rasa ki, Halima. Duk lokacin da na fara shiga ranki sai wani ƙalubale ya shigo cikinsa. Wannan wace irin masifa ce? Wannan wace irin jarabawa ce da Allah ya samu a cikin rayuwata? Ko dai Allah bai kaddara ni mijinki ba ne, Halima?
Musa, kwantar da hankalinka. Mu ci gaba da addu'a. Allah zai zaɓa mana abu mafi alkhairi a rayuwar mu gaba ɗaya.
Halima, ke ce kika dace da ni. Na yi addu'a, na yi istihara, na faɗa wa Allah idan ke ba alkhairi ba ne, Allah ya canja min. Tun da kika ga Allah bai canja min ke ba, to ke ce alkhairi a cikin zuciyata. Don Allah Halima, ina neman wata alfarma. Ina son ki gaya Abba, ki ce me ni kike so, ni kike son ki aura.
Dan Allah, dan Allah Musa, ka daina wannan magana. Kamar yadda na gaya maka, mu ci gaba da addu'a. Allah zai dafa mana. Dan Allah.
Ciwon da ke cikin zuci gwara ya tona rami in banna kaina. Idanuwa sun zame teku sai in ce Allah ya ji kaina. Wai ina masu taimakawa, na shigo tsakiyar gari gani. Halimatu, Halimatu.
Amma alaikum salam.
Ya Faruk, lafiya?
Ina ko lafiya. Damuwa ce take ƙoƙarin ƙara da baibaye ni.
Damuwa kuma? Ni a tunan na damuwanka da Asiya ne kaɗai, kuma na ga kun daidaita, me kuma?
Ba ma matsalar Asiya ba ce yanzu. A ɓangaren Halima ma na gano akwai matsala.
To, Halimatu kuma?
To tun ɗazun fa nake kiranta ba ta ɗaukan waya. Yanzu tunani ma nake ta yi blocking ɗina.
To ya Faruk, in dan wannan ne ai bai kamata ka tashi hankalinka ba. Kai ka san yadda Halima ke son ka, ko laifi ka mata ba za ta iya dogon fushi da kai ba.
Duk da haka dai, yanzu zan yi ƙoƙari na tafi gidansu. Na yi mata bayanin cewa na dawo domin na aure ta.
To, Allah ya ɗora ka a kanta.
To amin, ki taya ni da addu'a dai.
Shikenan.
Hello Bilal, kana lafiya?
Lafiya alhajin Allah, barka da rana.
Yawwa, barka ka dai. Ya aka yi?
Dama ina so na zo ne mu ɗan yi wata 'yar magana da kai idan babu damuwa in kana gida.
To, so in ji dai lafiya?
Lafiya lau alhajin Allah.
To babu komai, ina gida. Ina gida. Sai ka zo. Halima. Halimatu. Halimatu.
Abba, gani.
Wai sai a ta kira kamar kun zauna da ka.
Ya hau. Gani Abba.
Wannan ne Bilal ne yanzu kira ni yake cewa zai shigo. So da Allah karki masa wauta, do Allah do Annabi. Kin gane? Ki masa kuma tarba ta mutunci, kare ga wulakanci.
Ta.
Yawwa. Shine wannan jan hankali ne. Yawwa. Ba wai na ce zaki ke kina da wani abin nan ba dai, amma dai abu yaro kullum dan abin hankali ne sai ka riƙa ja.
To Abba.
Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya kuma?
Zaune lafiya tunda Alhaji ya kira ki kuma ki zo kina kumbure kumbure?
Wai Abba ne bai ke min faɗa, anti. Kula Bilal in ya zo in mishi ladabi, in daina fushi da shi. Ni Abba bai san yadda na tsani Bilal ɗin nan ba ne.
Bilal kuma? Ke dai ki daina zaƙewa da yawa, saboda a cikinsu baki san wane ne zaki aura ba. Shi fa namiji ba a nuna masa ƙiyayya, saboda idan kuma shine mijinki fa, to cikin biyu dole a yi ɗaya. Ko ki zo kina jin kunyan shi ko kuma ya riƙa baki wahala.
Ni fa ko me za a yi ba zan aure Bilal ba, anti. Duk me za a yi a cikin gidan nan. Dan Allah dan Annabi ki gaya wa Abba ba na san Bilal.
To fa.
Wallahi Abba, na kasa gane inda Halima ta dosa. Domin har na fara fargaban ko wasu ne suke hure mata kunni. Domin duk abin da nake faɗa mata yanzu ba ta saurara ta.
Wai suna duk irin jan kunnen da nake wa Halima, duk irin abin da nake faɗa mata, irin wulaƙancin da za ta yi maka kenan? Wannan ai shirman banza ne, shirman wofi.
Abba, ni abin da ya fi ɗaga min hankali shine duk sadda zan zo cikin gidan nan zan tarar da samari, jerin samari a cikin gidan nan. Kuma ina ta ƙoƙari in nuna mata hakan da take ba daidai ba ne, bai yi daidai da tarbiyyanta ba, amma ta ƙi fahimta ta, Abba.
Bilal, kai haƙuri don Allah, kar ka damu. Bi izinin lahi ta'ala zan yi maganin wannan al'amari. Zan yi wa tufka hanci, kaji?
Na gode.
Don Allah kwantar da hankalinka.
Na gode, Alhaji. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abba, gashi.
Kan za ki ba ruwa Ni zan ni na fita, kaji.
To, na gode, Abba. Na za ki je? Dalla ki zo ki zauna mai magana.
Gani.
Na ce ki zauna mai magana. Halima, ya kamata ki san cewa ba na cikin jerin irin samarin da 'yan mata suke wulakantawa. As you can see, kin san na fi ƙarfin wulakanci. Don haka ina so daga yanzu ki zama kina mutunta ni, kina ganin darajata, don na san baki san shi ba.
Gaskiya ne. Dama za in san mutuntawa da darajawa saboda na tashi a gidan da babu tarbiyya.
Ke magana za ki gaya mun?
A'a, Bilal, me kake nufi? Ka ce ban san mutunci ba. Kaga kenan gidanmu ne ba abin tarbiyya ba. Ai kai ka faɗa.
Halima, ki kiyaye ni. Ina son ki sani duk irin abubuwan da kike mun, wallahi sai na rama in har na aure ki. Kuma ina son ki san cewa babu wani mahaluki da ya isa ya hana ni auren ki.
Gaskiya ne. Amma sai ka jira ka ga in ka samu damar auren naku, in baka samu ba, ka daina wannan cika bakin da kake yi. Dan baka da tabbacin ma za ka aure ni.
Ke kina tunanin akwai uban da ya isa ya hana nan aure ki? Ina so ki sani Halima, wallahi babu wani abu da zai iya dakatar da ni, kuma wallahi sai na aure ki, ko kina so ko ba kya so.
Za mu gani. Anti, wannan shine fa karo na biyu da Bilal yake kai ƙara na gurin Abba. Na rasa mene masa, ni da zan san mene masa ne ba da sai in daina. Dan Allah, wannan shine mijin aure?
To Halima, me yasa ke kike yin abubuwan da zai kai karan ki wurin abbanki bayan kin san halin shi? Tunda kin san halin shi, me zai sa ki lallaba shi mana ki bi shi a haka ku rabu lafiya?
Ni fa ba abin da na masa, ban ma san laifin da na masa balantana in ba shi haƙuri ko kuma in gyara. Shi kanshi kama kame yake fa, ya ce wannan ya ce wannan, ba wata tsayayyen magana a abin da yake gaya ma Abba.
Allah ya kyauta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Abba, san da su.
Lima.
Alhaji.
Sai an jima, anti. San da zuwa.
Yawwa to. Ya lafiya. Kai. Yaro kenan, yaro, yaro, yaro ba mutum ba sai ya girma. Kin ganta nan sha sha sha. Ana ta ƙoƙarin in mata gata, ina ta ƙoƙarin in mata gata auren nan nasu da Bilal. Amma sha sha shar gata nan kullum in na saito ta ƙara kaucewa take.
Saboda baka san me yake mata ba ko?
Ai me yake mata ba alheri wannan yaron ne nan shi yaron kirki mutumin.
Alhaji, wallahi Bilal ɗin nan kwata-kwata bai da tarbiyya. Kaga abubuwan da yake mata ne? Tun yanzu ma kenan kafin a yi auren, to ina ga an yi auren, me zai faru kenan?
To. Ke ma ta zo ta fara hure miki kunne, kin fara ɗaukar magana ta ko? Me ya haka dole ni ina sa ran cewa tana shigowa ina ganin ku tare. Ina tunanin kina ƙara kokkofe min ita, a'a shikenan yanzu ke ta zo da girman ki da komai, ke ta gaya miki kin yadda, maimakon ke ki gaya mata ta yadda ta fahimce ki, a'a ke ce za ta zo karamar rana tana gaya miki zance kina ɗauka.
Alhaji, gaskiya Halima tana da gaskiya. Bilal ba mijin aure ba ne wallahi.
Ke kar ku kawo min shirita ba. Kar ku kawo min shigantaka fa a gidan nan. Wai kun san yadda muke da uban yaron nan kuwa? Eh? Yaya na saita abin nan kuna dan Allah murja kar ki mun haka to Allah. Ha? Muna yi munafinci ne. Na yarda da ke yata tana shigowa wurinki, kin san kuma abin da nake kadamin da na dora ta, ki taimake ni ki ƙara saita ta, sannan kina cin amana ta. Wani irin munafunci ne wannan?
Munafunci kuma Alhaji, wani kake kira da munafuka?
To in ba munafunci ba menene wannan? Menene in ba munafunci ba da ba za ki taimake amina ba, shikenan sai ki riƙa ƙara hure mata kunne. Eh, inda kin san yadda muke da uban ɗan nan Bilal, wallahi ba za ki min wannan abin ba. To me shi Bilal me ma aibinsa? Eh, wacce na ƙasa ce kin gani a jikinsa? A duk cikin yaran da suke zuwa gurinta akwai mai lafiyarsa? Tsakaninki da Allah akwai mai lafiyar shi?
To ni dai Allah ya gani na yi haka ne don farin cikin yarka.
To ki bata cikin farin cikin. Ki bata cikin wannan farin cikin da take ciki. To Allah kuma wallahi kar in sake jin wannan magana.
To amma Alhaji, ya za a yi don ka ɓata naka don ka gyara na wasu? Bai kamata ba wallahi.
Tabti. Kin ga murja? Wallahi kar na sake jin wannan maganar in ba so kike mu sa kafa mun dode da ke ba.
Waye ne? A'a, motsi nake ji. Me ka tsaya a nan kuma kake yi?
Ɗaki na zo zan shiga.
Nan ne ɗakin kuma?
Kina dai kallo.
To me ka tsaya kana yi?
Aikin banza aikin wofi, miji sai ka ce bunsuru. Miji sai ka ce bunsuru, kin auri abin da yake kallon wata a waje. Eh, abin kunya da yawa yake, maza dai kun shiga uku.
Ɗahiru, Ɗahiru. Wato kai dai zaman lafiya ne ba ka san in yi a cikin gidan nan Ɗahiru. Shi yasa kake janyo min reni, yara ƙanana yanzu gashi nan sun rena ni saboda mugun halinka.
To me nai kuma yanzu? A bakin ɗaki fa kika tadda ni na zan shigo. Shikenan kuma komai ke sai kin mayar da shi wani abun tashin hankali.
Kana nufin ban ganka ba ne ba? Ko kana nufin ban ganka ba? Eh, wato yanzu ka gama da Sa'adatu don dole ta tafi ta bar maka gidan nan, yanzu ka koma kuma neman matan aure.
Me ya kawo kuma maganar Sa'adatu? Me ya kawo kuma maganar Sa'adatu anan? Ke shikenan ba dama wani abu ya faru sai ki jawo wancan, ki jawo wancan, ki hada da wancan. Shikenan ke ki samu wani abu da
Kaga wahainiyarka ta kiyaye ramana. Na rantse da Allah ka kiyaye ni. Ta. Wani ɗan iskan ne ya sa ki zo ƙofar gidan mutane nan tsakiya ki zo kina mun wanke-wanke?
Kin ga Bilki, saka mun wuyar riga ta kake yaga mun wuyar riga.
Ba zan saka ba. Abinda nake tambayan ki daban, amsan da kike bani daban. Wani tsinan nan ne ya ce ki zo nan ki dinga mun wanke-wanke a nan? Oh, kin zo ne dama ki dinga yi wa mijina su gina dan ya ganki?
Bilki, me haɗi na da mijinki? Ko kin manta ni ma mata aure ce a gidan nan? Manta kika ina da miji
Sunan miji ne. Sunan auren kawai kike ambatawa a baki, amma baki san darajar auren ba gaba ɗaya. Da kin san darajar auren, ai ba za ki zo ki dinga yi wa mazan mutane su gina a nan ba.
Kar ki kuskura duk abin da zaki ci, kar ki kusa ki da fasika.
An kira ki fasika.
Bilki!
Me zaki?
Wallahi ramawa zan.
Bismillah.
Ke ni ba tsoron ki nake ji ba.
Me zaga dan Allah ku bari, dan Allah ku ya.
Wai ke Bilki, Yaushe ne za ki daina faɗa kan Ɗahiru ne?
Haba, Samira, wannan wani irin wulaƙanci ne. A ce shi kenan kana zaune da namiji ba uwar da zai iya tsinana maka sai dai duk macen da ya gani idan sana kai.
To ai ba da su zaki faɗa ba, saboda duk matan da yake bi wallahi ba wanda ta iya ishe ta kallo. Shi ne ya kamata ki tsayar masa, ki nuna masa rashin amincewanki.
Wallahi Samira, ni kaɗai na san irin baƙin cikin da mutumin nan yake ƙunsa min. Kullum abu guda ɗaya ya ƙi ƙarewa, kullum matsala ce guda ɗaya. Na rasa yanda zan yi in ga na yi maganin idan Ɗahiru ya daina kalle-kalle. Shi kenan bai da wani abu sai dai duk macen da ya gani sai ya kalla, sai ya ce yana son ta, yanda kika san wanda aka yi wa asiri da ayu.
To ai ke Bilki, abinda na gano baki da babban matsala wanda ya wuce Ɗahiru. Ban ga dalilin da har yanzu wai kina rayuwa da shi ba. Wannan wace irin soyayya ce dan Allah? Idanunki gaba ɗaya ya rufe tun daga ƙuruciyarki har yanzu kina ƙoƙarin sufa, amma kin bikin nani kewa wannan jarbabben mijin naki. Yanzu fi sabilillahi, bayan auren nan naku me kika ribanta da shi banda yawo kururu, yau kuna nan gidan haya, gobe kuna nan gidan haya, wani ci gaba kika samu a rayuwa?
To yanzu fi sabilillahi Samira, ya kike son in yi da rayuwata? Yanzu so kike in kashe auren nawa in tafi, su wa'annan yaran kuma ya rayuwarsu za ta kasance? Kina ganin yaran nan fa sai ni zan nemo in ba su abin da za su ci su sha. Ɗahir bai san yau ya wayi gari ya ce yau bari ya nemo ma iyalansa wani abu da za su ci su sha ba. Eh, yanzu idan na tafi na bar su, ba haka za su zo su yi ta yawo kororo kororo ba kaman almajirai?
To ke za ki karar da rayuwar naki akan yaran naki ne? Yaran da ma babu tabbacin cewa idan suka girma za su yi imaninki. Ai can kawai za ki je gidan marayu ki zub da su.
Gidan marayu? Samira, in haifi 'ya'yan nawa a cikina kuma ina raye in ɗauke su in kai su gidan marayu? A'a.
To ya za ki da su? Ai yaran da suke gidan marayun ma san fa naki gata. Yaro almajiri da zai fito daga ƙauye wallahi ya fa naki kyan gani. Haba.
Yanzu momi, Zaran ce ta je ta samu Abba ya tilasta ma Faruk ya aure ta koko menene?
A'a. Kin san dai ba zan yi wa Zara ƙarya ba ko Asiya, ko kuma in faɗi akasin haka ko son raina. Nan ta zo tana roƙonsa Allah Annabi a gaban idona akan yayi haƙuri ya aura mata shi.
A'a. Momi, wai mene ma Zara take min haka? Me yasa Zara take so ta rusa min farin ciki na ne?
Ba farin cikin ki ba ne ba na so, Asiya. Ni kaina na yi ƙoƙarin in cire Faruk a cikin zuciyata, amma na kasa. Asiya, dan Allah ki bani na auri Faruk.
Wallahi zan kashe ki Zara. Wallahi zan kashe ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muddin kika ce za ki shigo cikin gidana, wallahi wallahi sai kin rasa ranki. Wallahi Zara, da Faruk ya aure ki, gwara ya je ya aure mata uku. Kwalelin kare da hantan kura, mijina ya fi ƙarfin ki Zara. Zara, wallahi, wallahi duk ranar da kika shigo cikin gidana, wallahi zan kashe ki, sai dai nima a kashe ni.
Babu ma wanda za a kashe a cikinku. Domin Zara ba za ta auri mijinki ba. Ki samu ki tattara ki koma gidan mijinki.
Fai, ki gaya ma yarki ta fita daga hanyar mijina, idan ba haka ba ni da ku babu zaman lafiya wallahi.
Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Ki kwantar da hankalinki daga yau. Zara ta fita harkar mijinki.
Jamila! Jamila! Yanzu zan je in dawo don ba na so Asiya ta san inda zan tafi.
Kamar yaya ne? Na ga ita ta baka damar ka je ka nemi auren Halimatu. Me kuma na ɓoye mata?
A'a, ta bani dama ne kawai don tana son ta faranta min, amma ba da ranta na so ba. Abin da nake so da ke ma ki shiru da bakinki, sannan zan ɓoye mata duk wani shiga da fice na don na faranta mata.
To, Allah ya sa alkhairi, amma ka san dai bai kamata ka hau hanya ba tare da sanin iyalinka ba ko?
Ya, insha Allah babu abin da zai faru.
To Allah ya tsare
Kin ga magana ce na minti wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
Na'am.
Hajiya, kina da baƙo.
Baƙo waye?
Eh to Hajiya, ban san shi ba gaskiya, amma dai da alamun ya taɓa zuwa.
Ka gane shi kenan.
A'a Hajiya, to ai abu mutanen da yawa ne.
Shi kenan.
To Hajiya, an gama.
Halimatu. A da ina ta bibiya, na miki so na gaskiya, na baki duka zuciya.
Faruk.
Halima.
Me ya da kai gidan nan? Ka dane ka faɗa min kalmar da baka taɓa faɗa min ita ba? Ko kuwa ka dane ka sake tarwatsa min zuciyata? Ko so kake ka gaya nake jinyar zuciyata?
A'a Halimatu, kin sani cewa ina son ki. Kuma a duniya ban taɓa son wata mace kamar ki ba, kuma ba zan taɓa so ba. Ta ya zan kassara zuciyarki bayan ina sha'awa?
Ya ishe ka, ya ishe ka haka Faruk. Ba ka da wata kalma da za ka yi amfani da ita domin sanya wutar da ke ruruwa a cikin zuciyata. Ka zo ka lalata zumunci tsakanina da 'yar uwata. Sanadin ka ya sa a taɓata. Ka nuna min duk duniya ba wanda yake so na sama da kai. Na yadda na amince na fara son ka. Sannan ka tafi kabarin. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Wani irin cin amana ne wannan, Faruk.
Ki haƙuri Halimatu, duk da ban san da wannan labarin ba. Insha Allahu na yi alƙawari ba zan ƙara tafiya na bakki cikin ɓacin rai kamar yadda na tafi na bakki a baya ba. Ina mai ƙara baki haƙuri akan wannan.
Haƙuri? Faruk, ba zan ƙara baka dama ba har abada. Damar da na baka ta farko ka yi wasa da ita. Ka ci amanata, ka ci amanar mahaifiyata da mahaifina. Sai da kowa ya yarda da kai a matsayin mutumin kirki, sannan ka fito da asalin kamanninka. Sannan kake tunanin sake baka dama? Wallahi Faruk, ba zan ƙara baka dama ba har abada.
Halima. Halima.
Halima, lafiya? Me ya faru kuma?
Murja, komai baya mun daɗi. Na gaji da duniyar nan, na gaji da abin da yake faruwa da ni.
Komai na duniyan nan faɗan haƙuri ne, Halimatu. Ki yi haƙuri, ki sa a ranki duk abin da ya faru da ke zai wuce, saboda babu abin da bai wucewa a duniyan nan. Ki yi haƙuri, kin ji?
Ni na tabbata zuwan Faruk cikin rayuwata kaddara ce a rayuwata mai girma. Ki duba ki ga da abin da Faruk ya mun. Amma ji nake yi kamar zan iya yafe masa. Duk da raunin da yawa zuciyata, har yanzu ina jin sa a cikin zuciyata. Ta ya zan iya yafe masa?
Turƙa shi. Amma kin san cewa dawowan Faruk cikin rayuwanki ba ƙaramin tashin hankali zai sake haifarwa a cikin gidan nan ba? Alhaji fa duk lokacin da zai shigo sai ya min complain irin baƙin cikin da tashin hankalin da ya shiga a lokacin da Faruk ya zo ya ce ya fasa aurenki. Ko kin manta Hajiya da Alhaji suna can suna rigima akan wanda zai aure ki? To wai ma ta ya za a yi Faruk ya dawo a daidai wannan lokacin bayan irin tarin abubuwan da ya yi a cikin gidan nan? Alhaji fa cewa yadda Faruk shi ya zo ya samu ya faɗa hujjojinsa ba ke ba. Domin shi ya san ta yadda zai iya zo ya faɗi miki yadda za ki fahimta. A tunaninsa wannan ne ya sa kika kasa kwanciyar hankali, saboda Faruk ya zo ya karya miki zuciya a lokacin da kike zumuɗin auren ku saura sati 2. Kamar yadda aka faɗi mishi a gidansu, sai kika samu saɓanin haka.
Halimatu.
Yanzu Anti Murja, me mafita?
Mafitan kenan ki sallame shi. Kar ki sake ki sake masa fuska. Kar ki sake ki nuna masa cewa za ki iya amincewa da shi.
Anti Murja, kin san fa ina son sa.
To shi kuma bai son ki. Domin da yana son ki ba zai fifita wata akan ki ba. Ko kin manta cewa matarsa ce ce ba ta so ya aure ki, ya aure duk wacce zai aura, amma ban da ke. Saboda haka Halima, kin fi dacewa da namijin da yake son ki, ba wanda matarsa ce za ta ce ba ta son ya aure ki ba.
Murja?
Na'am, Aunt Amina.
Yaya, me ya faru?
Babu komai, na je wurin Halimatu ne.
Me ya faru da ita?
Babu komai.
Kaga, ni fa ba wata katuwar da zan dafa wa abinci a cikin gidan nan, kuma ba wata mace ƙazamar da za ta shiga min kicin ta dafa min abinci. Sai dai ka kama musu wani gidan su je can su karata, amma ba nan ba.
Da Allah dube ki. Yanzu ke baki jin kunyan wannan magana da kike faɗi? Baki ji kunyan maganar nan ba? Eh? Haule fa 'yar uwata ne. Jini na ne. Ki ce wai ba za su ci abinci a nan gidan ba? Ke baki ba su ba. Kuma ki ce za ki hana su shiga kicin su dafa. Wallahi baki isa ba. Kin yi kaɗan.
Alhaji, na fa san komai. Haule da shi Lurwanu ba fa 'yan uwanka ba ne. Na san komai a kansu. Wai Alhaji, shin me yasa kake ado da kalan dangi ne? Ba za ka je ka nemi danginka ba? Ko baka san cewa na san labarin ka tsintatten mage ba ne a cikin gidan?
Na yadda na aminta ni tsintaccen ne. Amma kuma ai da tsuntuwar ta wani aure ki kuma kafiya, kuma gashi har muna tare da ke har yanzu. Ni da ke waye gama da wani? Saboda haka kar ki kuskura ki faɗi wani mugun abu a kansu. Saboda mahaifinsu ya min riga, ya min wando. Kuma gashi ke ma kina cin arzikin.
Ƙarya kake, Alhaji. Kana ce ban san komai ba ne? Ina da labarin da riƙon sakai na kashin da uwar tasu, muguwar uwar tasu ta yi maka. Za ka kawo min magana ƙarya a nan.
Shikenan. Shikenan. To sai me? Gashi na rayu kuma na rayu cikin salama. Kuma na yi arziki, ke kanki gashi kina cin arzikin.
Da arziki na ka gani.
Ƙarya kike yi.
Kuma a jikina arzikin ya hayayyafa har ka samu da zaka min gori.
A ina?
Ni dai ina mai tabbatar maka ba ƙazama ƙatuwar da zan yi wa girki ta ci abinci a gidan nan, sai dai ka san inda za su yi.
Ga sha sha sha. Abincin da ba ke kika siya ba? Ni fa ni sai abincin nan.
Ina gaya miki kawai ba sai na ga mutum yana ta ihu a ciki. Na rantse da Allah abin ya ban mamaki. Na ce to lafiya.
Sai a hankali.
Ya kamata mu wanke kai ba fa.
Wallahi.
Faruk, ya na ganka haka, lafiya kuwa?
Wallahi wani ɗan matsala ne, amma insha Allah zan shawo kan matsalar.
Ko? To Allah ya sa. Abincin nan na ƙaure fa. Bari in duba abinci.
Yaya, ba dai bata kula ka ba?
Wallahi bata kula ni ba. Ai na gaya miki cewa akwai matsala. Tunda kika ga na ce miki ina ta kiranta bata ɗauki wayata ba, na mata miss call ya kai 1000 bata ɗauka ba. Ta yi blocking ɗina. Yanzu kuma da na je gidansu ta yi min gargaɗi mai ƙarfi. Ta faɗa min cewa kada ta sace gani na kan na ƙara zuwa inda take. Kin ga kenan akwai matsala.
Na sani, amma ka yi haƙuri kuma kar ka rabu da ita. Ka ci gaba da zuwa kana ba ta haƙuri, insha Allahu za ta sauka. Idan ta sauka komai zai yi daidai. Dama ka san tunda wannan abin ya faru dole za a samu wannan matsalar.
Haka ne.
Kan uba, ni za a yi wa sata a gidan nan? Bilki, dan Allah wa ya shiga ɗaki na bayan na shiga bayi?
Ɗaki kuma? Gaskiya ni ban kula ba, don ni ba wanda na ga ya shiga ɗakin nan. Kin san ni ina cikin wancan ɗakin ina shara.
Yanzu na dawo nan na zauna.
To madalla, wallahi ba zai yiwu ba. Don babu wata 'yar iska da ta isa ta shiga man ɗaki har ta ɗaga man akwati ta sace man kuɗi, wallahi ba zan yarda ba.
Sata kuma? Wani abin kika ajiye a ɗakin aka ɗauka?
Jiya ba na faɗa miki cewa Alhaji Usman ya bani kuɗi ba?
Eh, kin faɗa min, amma ni ban gansu ba.
To su aka sace.
Kuɗin da nake jira ki gama kasafi ki ɗau naki, ni ma ki sallame ni, su aka shiga aka yashe? To wallahi ba za ta saɓu bindiga a ruwa ba a cikin gidan nan, sai an yi bala'i da tashin hankali. Wallahi sai an dawo da kuɗin nan. Wallahi.
To kowace 'yar iska ta fito, kowace munafuka da tantiriyar 'yar iska su fito, barayin 'yan iska kawai. Ku fito!
To 'yan jaraba. Menene ke faruwa kuke ta dankara mutane ihu a tsakar gida? A matsayin ku na 'yan iska ko me? To dakata ku ji. Me kuke takama da shi ne? Me kuke takama da shi ne? Ni fa yanzu babu wata 'yar iska da zan ƙara rage mawa. Saboda haka duk 'yar iska da ta nuna man hannu, wallahi sai na karya shi.
Mu ne 'yan iskan ma?
Eh.
Mu kike kira 'yan iska? Eh? Mu kike kira 'yan iska a cikin gidan nan? Tambayan ki nake.
Ya haƙuri.
Eh?
Bilki, ya haƙuri.
Ba zan sake ki ba.
Sakanni.
Sai kin amsa tambayan da nake
mai. Ce maki sake ni.
Ya haƙuri.
Mu
Ba faɗa za a yi ba. Kuɗi na ne, dole sai an fito min da su.
Ya na kina ta mana hargagi, kina tashin mu bacci ne? Wai tsaye ke daga zuwan ki wai har kina tunanin kin yi waye da zaki zo ki mana bala ja'un da zaki hana ni zaman lafiya? Kowa faɗan hau ne a gidan nan fa, kowa daidai yake da kowa fa.
Wai da ni kike?
Da ke nake yi.
Hello, Halima.
Musa, wai me yasa zaka dinga kiran mutum dan Allah? Tun da ka kira ban ɗauka ba, ai akwai dalilin da yasa ban ɗauka ba. Ina cikin yanayin da gaba ɗaya bana son yin waya.
Wani abu ne ya ƙara faruwa da ke?
Babu abin da ya same ni Musa, ni dai dan Allah ka bani dama in fita daga cikin damuwar da nake ciki. Ka san jinyar zuciyata nake, dan Allah ka ƙyale ni. Ka daina kira na.
Halima cikin damuwa.
Halimatu.
Mun zama shara akan miyan zaki ajiye bola. Tsanani yana a tare da sauƙi kuma barwa Allah. Da wuɗa cikin ta mun kwanta. Idan na mace yanzu yanzu na huta. Babu macen da za ta so 'yarta.